Mijin Karuwa, kashi na 29. Arun da Anita suka rufe fuskokinsu, kana suka ɗora wa matar da yaran bindiga a kai, suka ce matar da yaran su yi magana a zo a tafi da su gida. Azaba kawai suke sha, an yi garkuwa da su, kuma ba za a sake su ba har sai iyayensu sun zo da kansu. An ba su kwana 2, idan kwanakin suka cika ba su zo ba, to kashe su za a yi gaba ɗayansu. Mataimakin gwamna aka tura wa bidiyon. Lokacin suna zaune suna mitin ta ina za su fara neman inda ɗan gwamna yake da yarinyar mataimakin gwamna da kuma matar sakataren gwamnati. Sai ga wannan bidiyon ya shigo wayarsa, ya buɗe ya fara dubawa. Wata irin zabura ya yi hankalinsa a tashi. Shi kuwa sakataren gwamnati nashi bidiyon da aka turo mishi, su ne zaune gidan su Anita lokacin da suka je da 'yan daba, suka yi wa iyayenta kisan wulaƙanci. Bidiyon farko ya kalla ganin matarsa ɗaure ga bindiga a kanta. Haka suka ajiye wayoyin suna kallon bidiyon gaba ɗaya, sun shiga cikin mugun tashin hankali. Sai faman gumi suke babu mai magana a cikinsu, gaba ɗaya sun rasa me ma za su yi. SSG ne ya kalli mataimakin gwamna ya ce, "Rabe, yanzu ya za a yi? Gaskiya ni dai ina son matata. Mu kira namban da ta turo mana wannan bidiyon, a faɗi duk abin da ake buƙata mu bayar a sakan mana 'ya'ya." Rabe ya ce, "Ai ba a nan take ba, matsalar ba mu san ko su waye ba, saboda mijin da yarinyar duk suna asibiti, an kuma tabbatar min babu wanda zai farfaɗo da tunaninsa saboda dukan da aka yi musu a ka." Cike da tashin hankali minista ya ce, "Yanzu kamata ya yi magana da gwamna, don wallahi idan waɗannan bidiyoyin suka fita kashinmu ya bushe a ƙasar nan." SSG ya ce, "Ai yanzu ya kamata mu yi magana da shi, su waye suka ɗora shi a kan kujerar idan ba mu ba?" Wayar Rabe ce ta yi ringing, yana dubawa ya ga gwamna ne ke kiransa. Ta cikin wayar aka ce, "Rabe, ka ga bidiyon da aka turo min kuwa?" Rabe ya ce, "Ai duk abin da ka gani mu ma gaba ɗayanmu mun gan shi, yanzu muke maganar neman ka." Gwamna ya ce, "Kuna ina yanzu haka? Ku faɗa min, gani nan zuwa." Dan suka sanar da shi inda suke ya kashe wayar. Ko minti 10 ba a yi ba sai gashi ya ƙaraso. Dan suka zauna suna maganar yadda za su ɓullo wa lamarin. Dan suka yanke shawarar Rabe zai je ya karɓo su. Sai kiran waya ya shigo da baƙuwar lamba. SSG ya ɗauka ya sa ta hands-free yadda kowa zai ji. Cikin muryar isa da ƙasaita aka ce, "Ku saurare ni da kyau. Idan ɗayanku ya tsallake abin da na faɗa, to abin da zai faru shine gaba ɗaya duniya sai ta san abin da kuka aikata. Rufin asirinku shine gaba ɗayanku ku zo nan Abuja nan da awa 24. Zan turo motar da za ta ɗauke ku. Idan har kuka yi ƙoƙarin aikata wani abu ba daidai ba, to gaba ɗaya zan kashe yaranku, sannan kuma na fallasa wa duniya asalin ko ku su waye. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira." Duk aka kashe wayar. Kallon juna suka yi babu wata mafita. Dole tafiya za su yi. Cikin daren suka shirya tafiyar. Ana kammala sallar asuba suka hau jirgi zuwa Abuja. Da zuwan su wata mota suka gani gefe. Rabe aka kira a waya, yana ɗagawa ya ce, "Wannan baƙar motar za ku shiga." Haka suka shiga motar, direba ya ja su suka kama hanya. Tafiya mai nisa suka yi kafin su isa gidan. Arun ne hakimce kan kujera shi da Anita. Sai da aka zaunar da su kana aka ɗauko matar da yaran. Arun ya ba da umarnin a buɗe musu fuskokinsu su ga yaransu. Kana ya ce a tafi da yaran a mayar da su. Kallonsa matar ta ce, "Wai kai wani irin mutum ne, mugu marar tausayi marar imani. Tun tsawon wani lokaci ka tsare mu, ka sa mijina da mahaifin yaran nan sun zo, kuma shine ba za ka sake mu ba? Idan kuɗi kake buƙata ni zan baka ko nawa ne, matsiyaci kawai." Bata ƙarasa maganar ba ta ji an ce, "Ke dakata, ki iya bakinki. Kin san da wa kike magana kuwa? To wannan da kike gani ya fi ƙarfin dukiyarku. Idan ana maganar masu kuɗi to ku idan aka haɗa ku da shi ku ba komai ba ne. Saboda albashin masu kula da lafiyarsu kaɗai ya ishe ku rayuwa. Banza kawai, mahaukaciya, wacce ake ciyarwa da kuɗin haram." Arun ne ya dakatar da mai maganar ya ce, "Rabu da ita kawai, bata san waye mijinta ba. To idan baki sani ba, mijinki tantirin ɗan ta'adda ne, shi da sauran abokansa, har gwamnan da kuka zaɓa mutumin banza ne. Kisan kai a gare su ba komai ba ne, sannan kuma da sa hannunsa a cikin safarar miyagun ƙwayoyi. Ko kin san su ne suke sa a sace mutane su nemi kuɗin fansa? To yau ƙarshen su ya zo, saboda haka ki yi bankwana da mijinki, don ko gawarsa yana da wahala ki sake gani." Tunda Arun ya fara magana jikinta ya yi sanyi sosai. Ashe abin da yake aikatawa kenan, shi yasa gaba ɗaya yake wata 3 bai kusance ta ba. Idan ta yi magana ya ce ayyuka suka yi mishi yawa. Kukan kura ta ta shaƙe wuyansa ta ce, "Abban Amal, dama abin da kuke aikatawa kenan?"
Banzaye marasa imani. Shi yasa na tura Amal ƙasar waje gudun kar ta lalace, ashe na yi a banza. To bari in gaya ma abin da baka sani ba. Amal na ɗauke da juna biyu, kuma ta ƙi yarda a zubar da shi don son abinta take, kuma ni ma na goyi bayanta. Wallahi duk abin da kuka shuka shi za ku girba. Allah kaɗai ya san 'ya'yan da kuka lalata wa tarbiyyarsu, to kai ma an lalata tarbiyyar 'yarka. Saura ku mutanen banza kawai maciya amana. Ta dawo da kallon tagun Arun ta ce, bawan Allah, duk da ban san kai ko waye ba, don Allah kar ka riga musu, ka yanka naman jikinsu. Ta ƙarasa maganar tana kuka. Yarinyar Rabe kuwa jin mugun halin ubanta gaba ɗaya ta ji ta tsane sa. Wani mugun kallo ta watsa mai ta ce, Allah wadaran samun uba irin ka, wallahi na tsane ka, na tsane ka Abba. Kuma yaron da ka hana mai aure na yanzu haka ina ɗauke da cikin sa a jikina, kuma ba zan zubar da shi ba sai na haife shi, sannan in sa mishi sunanka. Idan mace na haifa, sunan mahaifiyarka zan sa mata. Ashe da gaskiyar momi da take cewa bata yarda da kai ba akan wasu abubuwan da kake yi. Ƙarshe ka sa mata guba a cikin shakar maganinta na asma. Ai na ga komai a cikin CCTV kyamara, saboda lokacin idanunka sun rufe wurin aikata ba daidai ba. Na ƙyale ka ne kawai saboda ni ma kana iya sawa a kashe ni. Ni ko yanzu ka mutu ban da asara. Yaron gwamna kuwa duk da ba shi da wayo, jin abin da ake faɗa na iyayensu na kisan kai da suke yi, ya sa ya koma bayan matar sakataren gwamnati ya ɓuya. Arun ya ce, John, mayar da su gida kawai. Haka aka tafi da su. Bayan ya gama yi musu 'yan jawabansa sannan ya sa aka ɗaure mai su. Ya sa aka tuɓe musu kaya aka shafa jikinsu da mai, kana aka rufe musu baki babu damar magana. Wata ƙatuwar bulala Arun ya ɗauko, shi da Anita jikinta duk ƙusoshi ne, suka shiga jibgarsu kamar jakai. Sai wutsulniya suke yi babu damar ihu. Azaba ta kai azaba, sun yi fitsari babu iyaka. Sai da jikinsu ya rine da jini sosai, fatarsu duk ta sulɓe. Kana aka sauko da su aka dasa musu kyamara. Arun ya ce, bayani za ku yi yadda aka yi kuka kashe tsohon gwamna, sannan kuka ɗora wannan sakaran. Har da kuma gayyato mahaifin Anita daga Indiya da kuka yi, ya zo shi ma kuka kashe shi, har zuwa abubuwan da kuke aikatawa. Idan ba haka ba wallahi sai na yanke wa kowannenku al'aura, ko kuma na sakar muku karnuka su cinye ku. Ya sa ɗaya daga cikin jami'ansa ya kwanto mai karnukan. Duk wanda bai yi magana ba ko ya sa wasa, bai faɗi abin da suke aikatawa ba, ya ce to kawai a sakar mai karnukan. Kwance musu bakinsa aka yi, kana aka zaunar da su kan kujera, suka fara bayanin abin da suke aikatawa, har da ta'addancin da suka yi wa Arun da Anita. Sai lokacin Arun ya buɗe fuskarsa shi da Anita, ai ba ƙaramin firgita suka ƙara yi ba. Wani murmushi Arun ya ce, Sagir, kunna musu TV su ga abin da yake faruwa a gari. Ai kuwa yana kunnawa sai ga bidiyon da aka yi musu yanzu yana yawo a gidajen TV da gidajen jaridu. Jama'ar gari sai tofin alatsi ne suke musu. Wasu na kiran kamata ya yi a fito da su tsakiyar gari a yi musu duka har sai sun mutu. Wasu na faɗin a yi musu yankan rago kamar yadda suka kashe iyayen wannan yarinyar. Nan fa wasu 'yan mata suka fara fitowa suna magana akan abin da waɗannan jami'an gwamnati suke aikatawa, suna lalata da 'ya'yan jama'a da yawa. Wata tsohuwa take cewa Rabe ya yi wa jikar ta fyaɗe saboda gidansa take aiki. Ƙarshe tare ta aka yi a hanya aka yi mata mugun duka har ta mutu. Shi kuwa gwamna mahaukaciya ya yi wa ciki lokacin da aka tsayar da shi ɗan takara. Kallon Sarun ya kana ya ce, kun dai ji abin da jama'a ke faɗa a kanku, saboda haka sai ku zaɓa. Na yanke muku hukunci ko na damƙa wa jama'ar gari ku. Cike da galabaita sanata ya ce, ka yi mana hukunci kawai don Allah, kar ka bai wa jama'ar gari mu. Dariya Harun ya kana ya ce, Anu, wannan hukuncin naki ne, ki ɗauki fansar ran iyayenki kawai. Kallonsa ta yi ta mayar da kallonta gare su, tana tuno lokacin da suka yi wa iyayenta kisan gilla, sannan suka cinna wa gidan wuta. Wani ihu ta kurma sai kawai ta zube wurin dafa da cikinta. Ɓangaren Hajiya Nafisa kuwa sun je wurin malaminsu sun dawo, ya ce washe gari su dawo akwai sauran abin da zai ba su, saboda sai ya kuma kwanciya da Hajiya Nafisa. Mahaifiyar Harun kuwa sosai ta yi farin ciki da abin da ya faru. Suna zaune suna hira ta ce, Harun, ita ma Anita 'yar ƙasar Indiya ce kamar ni? Ya ce, eh mama, kin ga bidiyon iyayenta nan ma. Ya faɗa yana baiwa mahaifiyar tasa waya sai ga kira ya shigo. Ya ɗaga kiran tare da barin falon ya haura sama. Anita kuwa kwanciya ta yi kan ƙafafuwan mahaifiyar tasa ta lumshe idanunta. Sai ga Aliya ta shigo falon tana kiran mama, ma Allah na gaji. Ta zauna kan kujera tana faɗin, anti ina wuni, ya ƙarfin jikin? Anita ta ce, alhamdulillah, ya school ɗin? Aliya ta ce, ba wuya ba daɗi.
Umma Arun ta ce, "Ai na ɗan lokaci ne za ki kammala, don kin sa wasa ne, ba ga Abraham nan ba har ya kusan kammala bautar ƙasa." Turo baki ta ce, "Mama, ke da an yi magana sai ki ce ina wasa, ba fa kwas ɗaya muke karanta ba, kin ga karatunmu ba zai yiwu ya zo ɗaya ba." Ta ce, "To na ji 'yar boko." Anita kuwa bacci ne ya ɗauke ta. A Kano kan ɓangaren Hajiya Gaje, wata kulawa take ba wa Alhaji Kamis ba kaɗan ba, ga wanka da take ɗauka na kece reni, abin ba a cewa komai, sam sun daina rigima da Rumana. 'Yan aikin gidan har mamaki abin yake ba su, banda gulma babu abin da suke yi. Ni ko na ce ban yarda da Hajiya Gaje ba, anya ba akwai abin da take shiryawa ba, ya za a yi ta sanyi haka lokaci ɗaya? To mu dai je zuwa mu gani. Hajiya Nafisa kuwa bayan ta koma gida ta yi wanka, ta sauko falon ƙasa ta zauna tana kiran Zubaida ta kawo mata abinci. Husna ce ta fito ta zauna gefen mahaifiyar tata ta ce, "Momi, Kakus ta zo gidan nan fa, na yi ta kiran wayarki baki ɗauka ba, ina kika je ne?" Hajiya Nafisa ta ce, "Wai da gaske Hajiya ta zo gidan nan? Fatan dai ta ciwo wannan sakarar mutunci." Husna ta yi dariya ta ce, "Allah kuwa ta zo, saboda har tsaraba ta kawo mata, mu ma ta bamu namu. Momi, kin san wani abu? Tare da Anti Rumana suka zo gwanin burgewa." Hajiya Nafisa da ba haka ta so ba, ta ce, "To sakarar banza, tashi ki bani guri." Husna ta sa dariya ta ce, "Kai Momi, daga na gaya miki Kakus ta zo." Ta fita da gudu Hajiya Nafisa ta watsa mata wata uwar ashar. Husna kuwa bata ma tsaya sauraron ta ba, ta yi shiru tana tunanin yadda aka yi mahaifiyar tata ta zo tare da Rumana. Tunowa da ta yi wace ce mahaifiyar tata ya sa ta saki wata muguwar dariya. Tana faɗin, "Yarinya kin shiga hannu kawai, sai dai wata baki ba." A ɓangaren Sarun kuwa washe gari da safe suka shirya zuwa filin jirgi. Direba ya kai su ƙarfe 10 jirgin su ya tashi zuwa garin Kano. Bai sanar da Dadi zuwansu ba, suna isa Alex ya zo ɗaukar su. Direct kamfani suka wuce ofis ɗin Dadi. Da sallama ya shiga, Dadi na zaune ya lula duniyar tunani. Yana jin sallamar Harun da sauri ya buɗe idanunsa. Cikin hanzari ya tashi tare da runguma juna. Dadi ya ce, "Na yi kewar Harun, ina ka shiga ne haka?" Zama suka yi, Harun ya ce, "Dadi, na zo ma da wata kyauta ta musamman." Dadi ya ce, "Son, wace irin kyauta ce haka? Bayan ina da kai ai bani da buƙatar komai." Arun ya ce, "Banda wannan Dad, ina zuwa." Rufewa Dadi idanuwa ya kana ya ce, "Momi, Abraham, Aliya." Turo ƙofar aka yi suka shigo. Zagaye Dadi suka yi kana Arun ya buɗe mai idanuwa suka rungume shi. Umma Arun gefe ta koma tana kallon su. Ɗaya bayan ɗaya yake kallon yaran kamar su ɗaya da Manasa. Hakan ya tabbatar mai da yaranta ne. Ƙirjinsa ne ya buga ko dai ta yi aure bayan sun rabu. Arun ya katse mai tunani yana cewa, "Dadi, juyo bayanka." A hankali Dadi yake juyowa suka haɗa ido da Manasa. Bai san lokacin da ya tashi tsaye suna kallon juna ba. Arun ya ce, "Dadi, na mayar ma da matarka, sai ka bani tukuici. Gashi har da yaranka 'yan biyu." Tsabar farin ciki da ya kama Dadi bai san lokacin da ya zube ƙasa ba, yana yi wa Allah sujjada. Da ya gwada mai wannan rana da kowa mafarki bai yi tsammani ba. Ɗagowa ya suka runguma juna shi da Manasa. Su Harun suka fita suka ba su guri. Bayan wani lokaci Dadi ya fito riƙe da hannunta. Suka shiga mota gaba ɗayansu suka ɗauki hanyar gida. Bayan sun isa falon gidan suka shiga kai tsaye. Hajiya Umaima na zaune ita da su Husna suna ta hira. Hajiya Nafisa kuwa ta fita gidan tun da safe bata dawo ba. Sun koma wajen malamin su ita da Mairo. Su Husna kuwa da gudu suka je wurin Arun suna mishi oyoyo. Ciki suka shiga sai kallon Manasa suke. Ko ba a faɗa ba ita ce umman Arun. Bayan sun zauna Hajiya Umaima suka gaisa da Dadi. Ya gabatar mata da su Abraham. Su Husna kuwa sai murna suke yi sun samu ‘yan uwa. Arun ne ya kula Anita ba ta falon. Ya ce, "Aliya, ina Ani take?" Aliya ta ce, "A mota na bar ta fa." Da sauri ya fita zuwa motar da suka shigo. Ya buɗe motar, Anita ta faɗo jikinsa. Ya ɗago ta ta kuma faɗawa jikinsa. Hannunsa ya ga yana jini ya riƙo ta da sauri. A razana ya fito da ita daga cikin motar. Gefen cikinta ne ya gani yana zubar da jini. Wani ihu ya kurma yana jijjiga Anita, amma shiru ba ta lumfashi. Da gudu su Dadi suka fito wurin ganin Anita a jikinsa. Ga jini duk ya ɓata shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne abin da su Dadi kawai suke faɗa.